To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya, jami'an tsaro na ci gaba da farauta 'yan bindigar da suka sace wasu yara daga wani gidan marayu da ke Abaji a wajen Abuja. A daidai wannan lokacin kuma, gwamnonin Yarabawa sun tattauna da shugabannin Fulani bayan gwamnan Ondo ya ba Fulanin makiyaya umarnin su hice daga yankin bisa zarginsu da satar jama'a. Shekaru 10 bayan kaɗawar guguwar sauyi a ƙasashen Larabawa, ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu a Masar? 'Yan sanda a Najeriya na farautar wasu 'yan bindigar da suka afka wani gidan marayu da ke Abaji a wajen Abuja, inda suka sace yara shidda 'yan shekara 10 zuwa 13. In ji rahotanni, mutanen ɗauke da muggan makamai sun shiga wurin da ake kira Rachel Orphanage Home da sanyin sahiyar Asabar. Daga Abujar ga Isaac Khalid da ƙarin bayani.
Bayani na baya-bayanan da muke da shi dai shine cewa 'yan bindigar sun tuntuɓi iyalan wasu daga cikin mutanen da aka sace a yankin na Abaji, suna buƙatar kuɗin fansa. Sannan kuma sun yi batun kuɗin fansa dangane da marayun da aka sace daga gidan marayun. Wasu daga cikin mazauna yankin sun bayyana wa BBC cewa 'yan bindigar sun tuntuɓi iyalan ta wayar tarho. Kawo yanzu dai hukumomi ba su ce uffan ba dangane da wannan batu na kuɗin fansa ko kuma tattaunawa. Sai dai mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a yankin babban birnin tarayya Abuja ta shaidawa BBC cewa hukumar, wato rundunar 'yan sanda, ta kaddamar da abin da ta kira gagarumin aiki domin tabbatar da an ceto waɗanda aka sacen ba tare da an lahanta su ba, sannan kuma a kama waɗanda suka sace su. Kawo yanzu dai babu cikakken bayani dangane da yadda aikin ceton na jami'an tsaro ke gudana ko kuma cikakken bayani dangane da tattaunawa game da kuɗin fansar. Wannan al'amari dai ya faru ne a ranar Asabar, inda 'yan bindigar suka dira wa gidan marayun suka sace akalla yara shida, sannan suka shiga cikin gari suka sace wasu mutanen. Wasu bayanai na cewa uku, wasu kuma na cewa huɗu, kuma an jikkata mutum guda yayin da 'yan bindigar suka buɗe wuta a lokacin.
To dangane da matsalar rashin tsaro a Najeriya, a yau gwamnonin kudu maso yammacin ƙasar da wasu takwarorinsu na arewa suka cimma yarjejeniya a taron da suka yi a Akure a jihar Ondo kan zaman Fulani a ƙasar Yarbawa. Mahalartan sun yarjejeniya ne kan sha'anin kiwo a dazuzzukan da ke yankunan Yarbawan. A kwanan nan ne mahukuntan yankin suka ba Fulanin wa'adin su bar wurin bisa zargin satar jama'a. Bayan taron, Umar Shehu Elleman ya tuntuɓi Alhaji Muhammadu Kiruwa har ɗan Zuru, shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah, don jin ƙarin bayani.
Na farko, da amincewar mu aka kafa doka cewa a hana ƙananan yara kiwo. Mu ma cutuwa ce gare mu a ce yara ƙanana shekara 7, 8, 10 ma suna kora shanu 100 su kaɗai. Ta idan rikici ya tashi ma suka gudu, baka samun shaidar wanda zai faɗi abin da ya faru na matsala. Sannan magana kiwon dare da mu aka kai matsayi cewa duk mutumin da ke bin umarninmu ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders, wadda sarkin musulmi mai alfarma sarkin musulmi shine ubanta, ba mu amince da a saki dabbobi da daddare, don a shari'ar musulunci ma babu wannan, haramun ne. Saboda haka duk abin da ko ya haramta a shari'ar musulunci, bahilla ce musulmi ne ya kamata ya kiyaye shi domin zai ci dukiyar shi. Duk abin da zai raba bahilla ce da dukiyar shi, mu kuma muna bakin ciki da shi, domin in ya zama bai da dukiya, bai da sana'a da zai yi, bai san wata sana'a ba, to ƙarshen ta sai ya shiga cikin aikata laihi, wanda shi ya haihuwar da masu aikata laihi suka yawa a Najeriya yau. Ba maganan mai laihi mai laihi ne, kinnafa in bayarbe ne kinnafa ne, in bahillace ne kinnafa ne, mai laihi ne, in bahaushe ne haka nan ne. Don haka shine matsayar da muka yi, kuma mun amince za mu ba da goyon baya a Miyetti Allah duk shugabanninmu na jihohi guda shida da muke da gami da Kwara da take nan. Mun ba da umarnin cewa dole ne shugabannin ƙungiyar Miyetti Allah su je su haɗa kansu da gwamnati, su haɗa kansu da jami'an tsaro na kowane ɓangare, har da ma ƙungiyoyin da aka kawa na tsaro, su je su samu zaman lahiya tsakanin su, samu fahimtar juna domin a kawar da rudani da kuma zubar da jini da kuma ta'addanci da kuma sa mutanenmu cikin fargaba a kowane lokaci. Wannan shine matsayinmu, kuma mun yarda da abin da aka aiwatar da shi.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Ɗimbin jama'a a Ghana na yi wa gawa tsohon shugaban ƙasar Jerry Rawlings bankwana kamun jana'izarsa jibi Laraba. A watan Nuwamba ne ya rasu yana mai shekara 73, to amma ba a bayyana rashin lahiyar da ta zama ajalinsa ba. An jinkirta jana'izar Rawlings ɗin a wani ɓangare saboda rashin jituwa tsakanin shugabannin siyasar ƙasar na yanzu. Shekaru 10 kenan tun bayan da jama'a a Masar suka bazama kan tituna don tumɓuke shugaban da ya daɗewa yana mulki a ƙasar, wato Hosni Mubarak, a wani ɓangare na zanga-zangar neman kafa demokradiyya a ƙasashen Larabawa. Duk da cewa shugaba Mubarak ɗin ya sauka, da yawa sun yi amana cewa mafarkin kafa demokradiyya a Masar ɗin ya buruwa. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suna ta sukan matakan takaita hudun albarkacin baki a ƙarƙashin shugaba mai ci Abdul Fattah al-Sisi. To amma in ji hukumomi, yana ƙoƙari ne ya kare ƙasar daga shiga halin ruɗu. Kabadariya Tijani Kalarawi da fasarar rahoton Sali Nabil daga birnin Alkahira.
Dandalin Tahrir a Alkahira kenan shekaru 10 da suka wuce. Dafifin mutane cike da fatan sauyi cikin kwanaki 18 aka kawar da mulkin shugaba Hosni Mubarak na shekaru 30. Sannan a shekarun da suka biyo baya, Masar ta shiga cikin wani matsanancin rikici na siyasa. To amma me ya faru da babban burin samun 'yancin siyasa?
Abin da ya faru shekaru 7 ko 8 da suka wuce ba zai sake faruwa ba.
Shugaban Masar na yanzu mai samun goyon bayan soja Abdul Fattah al-Sisi na magana a nan kan juyin juya halin watan Janairu, yana ɗaukar sa a matsayin musabbabin yawancin matsalolin siyasa da tattalin arzikin Masar. To amma ga masu zanga-zanga kamar Muhammad, laifin ba na juyin juya halin da aka yi ba ne. Ya shafe watanni a gidan yari saboda shiga zanga-zangar ƙin jinin gwamnati. Daga bisani ya tsere daga Masar.
Ba a murkushe juyin juya halin ba, yana dai fuskantar wata gwamnatin kama karya wadda ke son hana mana dukkanin abin da muka cimma.
Na tambaye shi game da burinsa a yanzu da kuma a wancan lokacin.
Na taɓa fatan samun dimokuraɗiyya mai 'yanci. A yanzu abin da kawai nake son in samu damar komawa Masar.
A shekarar 2013, lokacin shugaba Al-Sisi yana ministan tsaro, ya jagoranci hamɓarar da mulkin Muhammad Morsi mai kishin Islama wanda ya zama zababben shugaba kan tafarkin dimokuraɗiyya a karon farko. Gagarumar zanga-zangar da Misrawa suka sake yi ita ce ta hamɓarar da mulkin shugaba Morsi. Tun bayan hawan shugaba Al-Sisi, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ke gargaɗi kan dubban fursunonin siyasa da ake tsare da su. Amma a koda yaushe gwamnati na musanta hakan, yayin da magoya bayan Al-Sisi ke cewa ya ceci ƙasar.
'Yancin faɗin albarkacin baki ba tare da tarnaƙin doka ba bai taimaka wa kowace ƙasa ba. Kafin 2011 babu wanda ke jin bashi da kariya a Masar. Babban abin da 'yan Masar suka baiwa fifiko a yanzu shine tsaro, sai daidaiton tattalin arziki, sannan sai demokradiyya da kuma aiwatar da ita.
Sam 'yan jarida ba sa jin daɗi saboda Masar na cikin ƙasashen da suka yi ƙaurin sunan tsare 'yan jarida. Khalid Albalshi ya yi ƙoƙarin ƙirƙirar sabbin shafukan intanet uku, sai dai kuma dukkaninsu an rufe su.
Wannan ne zamani mafi muni ga 'yan jaridar Masar. Gwamnati ba ta son mu yi magana, to amma abin da ya rage ga burinmu shine cewar muna da 'yan jaridar da har yanzu suke da ƙudurin yin aiki.
A koda yaushe, boron shekarar 2011 zai kasance tunatarwa ta wani ƙwaƙƙwaran neman sauyi. To amma a yanzu ga alama babu tabbas kan burin samun 'yanci a nan kusa. Shi kansa dandalin Tahrir ya sauya matuƙa. Ana ganin fatan da ake gani a baya ya gushe daga wannan wajen, wanda a yanzu aka sake wa fenti da ƙayatawa da fitilu masu haske da walƙiya.
Ta fagen wasanni, Chelsea ta kori manajan ta Frank Lampard bayan ya kwashe watanni 18 a muƙamin. Ana jin cewa tsohon manajan Paris Saint-Germain Thomas Tuchel ne zai maye gurbinsa. A yanzu Chelsea ita ce ta tara a rukunin Premier League bayan kashin da ta sha a makon jiya a hannun Leicester. To yanzu Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan London.